بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar daga cikin watannin musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 da 46. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usayn. Muna magana akan sifofin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da duk abin da ya sifanta kai ne da shi, da kuma ambaton duk sunan da ya tabbatar da shi. Daga cikin abin da wato Allah ya sifanta kai ne da shi, malam ya ce akwai abin da ya zo cikin Suratul Ikhlas, sura Qul Huwallahu Ahad, na sifohi na tabbatarwa da na korewa. Akwai kuma abin da Allah ya sifanta kai ne da shi cikin aya mafi girma cikin ayoyin Alkur'ani, ita ce Ayatul Kursi, wanda mun karanto cewa akwai wato sifo, akwai sunaye guda biyar a cikin wannan ayar. Sannan akwai sifohi guda 26 a cikin wannan ayar. Daga cikin sifohin Allah akwai sifa 26. Mun karanta sifa 25, ita ce muke magana a kai. Sifa ta 25 wato ita ce kasancewa Allah wato maɗaukaki sama, wanda yake mazhabin Ahlus Sunna wal Jama'a anna Allah subhanahu wa ta'ala alim bi dhatihi wa anna uluwahu min as-sifati az-zatiyya lazi al-azaliyya al-abadiyya. Mazhabin Ahlus Sunna wal Jama'a wanda suke a kai ne, wanda su suka yi itiqadi cewa Allah subhanahu wa ta'ala alin bi zatihi, maɗaukaki ne da zatin shi. Alin bi zati, maɗaukaki ne da zatin shi. Ma'ana zatin Allah yana saman al'arshi. Zatin Allah, Allah yana da zati kamar yadda abubuwa da yawa suke da zati. Mutum yana da zati, duci yana da zati, komi wanda ake gani yana da zati. To Allah shi ma yana da nashi zati, amma zatin Allah ta bambanta da ta kowa. Haka yadda zatin Allah ta bambanta da ta kowa, haka sifohin Allah sun ka bambanta da na kowa. Wa anna uluwahu min as-sifati az-zatiyya al-azaliyya al-abadiyya. Ɗaukakar Allah, kasancewa shi a sama, yana daga cikin sifohi na zatin Allah. Sifar zati ita ce sifar da ba ta rabuwa da shi, kamar fuska, kamar hannu da makamantansu. Wato uluwin Allah, kasancewa Allah sama al'arshi, yana daga cikin asifatu zatiya, ba asifatul fi'liya ba. Al'azaliya na kuma tun azal, tun azal, azal kun san ba harko ko? Tun azal Allah ya sufantu da zama ne maɗaukaki, ali. Al'abadiyya kuma har abada Allah haka nan yake, ba lokacin da zai kasance ya canza. To wannan ita ce aqida Ahlus Sunna wal Jama'a ko? Yarda da mi Allah yana sama da zatin shi. Wannan ita aqida Ahlus Sunna wal Jama'a tun farkon su har zuwa ƙarshe. Ahlus Sunna wal Jama'a, duk annabawa, duk sahabba, duk tabi'ai, duk tabi'i tabi'ina, har zuwa gare mu yau, duk inda Ahlus Sunna yake, wannan ita ce aqida shi. Yarda da mi Allah yana sama da zatin shi. To malam ya ce wa khalafa Ahlus Sunna fi zalika ta'ifatani. Malam ya ce akwai wasu bangarori guda biyu, akwai wasu ƙungiyoyi ko jama'o'i guda biyu waɗanda suke waɗannan ɗa'ifa ɗin guda biyu sun saba ma Ahlus Sunna game da tabbatar da Allah yana sama. Akwai ɓangarori guda biyu daga cikin mutane masu iddi'a'in musulunci.
Waɗanda su sun saba ma aqida Ahlus sunna na cewa Allah yana sama. Su ba su yarda da Allah yana sama ba, ba su yadda ba. Su ba su yarda da Allah yana sama ba. To su waɗannan ɗa'ifa ɗin guda biyu, ɗa'ifatun qalu inna Allaha bi zatihi fi kulli makanin. Kaga tabargazar su ko? Su waɗannan ɓangare abin da suka ce Allah da zatin shi yana ko'ina. An gane ko? Fi kulli makanin. Da zatin Allah, ba wai da ilimin shi ba, da kulawar shi ba, da kiyayewar shi ba, da gani ne ba, da ji ne ba, a'a, da zatin shi dai ɗungurungum yana nan ko'ina. Zatin Allah. Kaga sun saba ma abin da nassosin Alkur'ani da na hadisan Annabi da ijma'in malaman sunna suka tabbata akai, cewa Allah yana sama. Su ba su da Allah yana sama ba. Qalu inna Allah bi zatihi fi kulli makan. Su suka ce Allah da zatin shi yana ko'ina. Cewa Allah fi kulli makanin, akwai inda ake cewa haka na, amma bi ilmi. Kamar da Imam Malik ya ce, Allahu fi sama'i wa ilmuhu fi kulli makanin. Allah yana sama da zatin shi, amma ilimin Allah yana ko'ina. In ka ce Allah yana ko'ina, to ka ce da ilimin shi. Amma da zatin shi yana sama al'arshi. Wannan ɓangare guda kenan daga cikin ɓangarorin ɓata. Wa ta'ifatun qalu inna Allaha laysa fawqa al'alami wala tahta al'alami wala fil alami wala yamin wala shimal wala munfasilun 'anil alam wala muttasilun. Wasu ɓangare su kuma abin da suka yi, abin yadda suka sifanta Allah kenan. Su abin da suke cewa Allah baya saman halittu, fawqa al'alam, baya sama. Ba abin da nasosi suka tabbatar Allah yana saman talikai gaba ɗaya, yana saman al'arshi. Ita ko al'arshi babu wani abu wanda yake samanta in ba Allah ba. To kaga yana saman talikai duka kenan. Shi abin da nasosin Qur'ani suka tabbatar da hadisan Annabi da maganganun sahabbai da ijma'in malaman sunna. To su abin da suka ce Allah baya sama, wala tahta al'alami, kuma baya ƙasa. Allah baya sama, Allah baya ƙasa. Wala fil alami, kuma Allah bai cikin halittu ciki, baya cikin sammai, baya cikin ƙasai, baya cikin ko ina daga cikin halittu. Allah baya ciki gaba ɗaya. Wala yamin wala shimal, kuma Allah baya kudu, Allah baya arewa. Wala munfasilun anil alami, ba daban yake daga talikai ba, ya zan daban da talikai, bai garwaye da su ba, ba haka yake ba kuma. Wala muttasilun, kuma ba garwaye yake da talikai ba, baya daban da talikai, kuma baya cikin su garwaye da su. Ita ko ashe ke hauka, ya ka hauka ko ka ce Allah baya sama, baya ƙasa, baya cikin talikai, baya dama, baya hagu, baya dama, kuma bai garwaye da talikai ba, kuma bai rabu da talikai ba. To wallazina qalu bi annahu fi kulli makanin, to masu cewa Allah ko ina yana nan, waɗancan ɗa'ifa ɗin na farko waɗanda suka ce Allah yana ko ina da zatin shi, to waɗanda suka ce haka nan, me a dalilin su? Istadallu bi qaulillahi ta'ala, sun kafa dalili da cewa da Allah yi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Wannan aya ita sun kai dalili da ita. Kaga ad-dalilu sahihun wal istidlalu ghairu sahih. An samu dalili ingantacce, amma an yi istidlali da shi ga abin da ba ingantacce ba. Istidlalin bai yi ba. Dalili ka ingantacce na Qur'ani ne, amma istidlalin da suka yi da shi to bai yi ba, bai shiga ba. Allah ya ce ma yakunu min najwa salasatin, ganawar mutane uku ba za ta kasance ba, Ba yadda za a samu mutane uku suna ganawa illa huwa rabi'uhum, wace an samu Allah shine na huɗu ɗinsu. Kaga wannan gaskiya ne. Duk aka samu mutane guda uku suna tattaunawa, suna ganawa, to Allah an na huɗu. Allah yana nan na huɗu ɗinsu da sanin shi, ya san abin da suke tattaunawa, yana ganin su, yana jin su. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, kuma ganawan mutane biyar ba ta kasancewa face Allah ne na shidda ɗinsu. In mutum biyar suna ganawa, Allah an na shidda yana nan tare da su da ilimin shi, da ganin shi, da jin shi, da zagayewar shi. Wala adana min zalika, ko kuma ƙasa ga haka, kamar a ce ganawan mutum biyu za a samu Allah ne na uku. Wala aksar, ko kuma hiye da haka, a ce an samu ganawa ta mutane shidda, to Allah zai zama na bakwai, ko bakwai Allah ya zama na takwas, ko takwas Allah ya zama na tara, ko 10 Allah ya zama na 11, ko 100 Allah ya zama na 101. Duk sadda aka samu mutane suna ganawa, to Allah yana nan tare da su. Illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su aina ma kanu, duk inda suke. To shi dalilin yan cewa Allah na ko'ina, shi dalilin sun gawa da ga ayat, tunda Allah na illa huwa ma'ahum aina ma kanu, face Allah yana tare da su duk inda suka kasance. Wannan shi dalilin su na cewa Allah yana ko'ina. Kaga ba su fahimci cewa wannan ma'iyya ma'iyya ce ama, don ma'iyya ta kasu gida biyu, akwai khasa akwai ama. Wagga ama ce, wadda duk ma'iyya ama tana nuna ilimin Allah da kulawa Allah da jin Allah da ganin Allah, ba zatin Allah take nunawa ba. Wannan ya zo cikin suratul mujadala. Wastadallu, kuma sun kafa wani dalili bi qaulihi ta'ala, huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wannan ayan ma tana cikin ayoyin sun kai dalili da ita cewa Allah yana ko ina. Saboda Allah ce huwa allazi, Allah shine wannan, khalaqa samawati, wanda ya halicci sammai, wal arda, ya halicci ƙasa, fi sittati ayyamin, cikin gwargwadon kwana shidda, summa stawa ala al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi, ya alamu ma yaliju fil ardi, yana sane da abin da yake shiga a cikin ƙasa. Duk abin da zai shiga cikin ƙasa Allah yana sane da shi, na ruwa da ke saukowa su shiga ƙasa daga sama, na matattu da ake turbuɗewa a cikin ƙasa, na iruruwa da ake shibkawa a cikin ƙasa, da duk wani abu da zai shiga a cikin ƙasa, to Allah yana sane da shi. Wa ma yakhruju minha, da abin da ke hitowa daga cikin ƙasa na tsiruruwa, da na ruwa da ke bubbugowa daga ƙasa, da na matattu da za su taso daga cikin kaburansu daga cikin ƙasa, duk Allah yana sane. Wa ma yanzulu minas sama, kuma Allah ya san abin da ke saukowa daga sama na ruwa da sauran abubuwan da ke saukowa daga sama. Wa ma ya'ruju fiha, kuma Allah ya san abin da ke hawa zuwa sama na ayyukan bayi da ainihin mala'iku da sauransu waɗanda suke takawa zuwa ga sama, duk Allah yana sani. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana nan tare da ku duk inda kuka kasance. Wannan ma'iyya ita ma ma'iyya ce ama kamar waccan, illa huwa ma'akum ma'ahum aina ma kanu. Wannan ma'iyya ma'iyya ce ama, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ita ma ma'iyya ce ama duk inda kuke. Wallahu bima ta'maluna basirun, Allah mai gani na ga abin da kuke aikatawa. To kaga wannan ma'iyya ba tana nuna zatin Allah a tare da kuwa. Wa ala hadha fa laysa aliyan bi zatihi. To in an ka ɗauki yadda su suke nuhi da ayat ko da waɗannan ayoyin guda biyu, sai a ce kenan Allah ba maɗaukaki na da zatin shi ba, yana nan ko ina. Balil uluwu indahum uluwu sifatin, su a wurin su ɗaukaka Allah ɗaukaka ce ta sifa, ba ɗaukaka ce ta zati ba a wurin su. Kaga ya kai rikicewa kenan, dabirta da ta same su Ya za su faɗi, ya za su ce game da duk ayoyin da ke magana akan uluwillahi ala arshi da istiwa'ullahi ala arshi? Duk ayoyin da suke magana akan haka nan, ya sun ka ba su fassara? Sai suka ce wai uluwu sifatin, ɗaukaka sifa ce ba ta zati ba. Eh, an gane ko? Ɗaukaka ce ta sifa. Ar-rahmanu ala al-arshi istawa, wai ai bi ma'ana qasada, yayi nuhi. Wannan sifa ce ba zatin Allah ba, yadda dai ta kan al'arshi ba. Amma allazina qalu innahu la yusafu bi jihatin, amma waɗancan da suka ce ba a sifanta Allah da jaha, faƙalu, sai suka ce, li'annana law wasafnahu bidhalika lakana jisman. Wai inda mun sifanta Allah da jaha, muka ce Allah yana sama al'arshi, yana sama, to kenan da ya kasance jiki. Ka ji haukar da ta same su. Wai in mun ka ce muka sifanta Allah da cewa yana saman al'arshi, to mun sifanta Allah kenan da jiki. Wal ajsamu mutamathila, su ko jikunkuna suna misalta da juna, wani jiki na kama da wani. In dai ya zama Allah na da jiki, to lalle dole ya misali da talikai, don jikunkuna kama da juna suke yi, suna kama da junansu. Wannan jiki ya kama da wannan, wannan jiki ya kama da wannan. Duk abin da a jiki to ba zai zama shi kadai ba, sai an samu misalin shi. To kaga wannan shine dalilin su na kore ma Allah makani. Ba su yarda da Allah yana sama ba, don in aka ce Allah yana sama, kenan ya kasance yana da jiki, jikunkuna ko suna kama da juna. In Allah na da jiki, dole ya kama da abubuwan da adda jiki kenan na talikai. Wa hadha yastalzimu tamthila, suka ce wannan yana lazumta misali ga Allah, kenan ana misalta Allah. Wanda su ko ƙoƙari suka yi su kore ma Allah tamsil, wanda kore ma Allah tamsil gaskiya ne, amma ba cikin irin hanyar su ake kore ma Allah a tamsil ba. Wa ala hadha fanunkiru an yakuna fi ayyi jihatin. Bisa ga wannan, mu muna musun Allah ya kasance cikin kowace jiha. Ban mu yarda Allah yana ko ina ba. Mu bai mu yarda Allah yana sama ba, ba mu yarda Allah yana ƙasa ba, ba mu yarda Allah yana kudu ba, ba mu yarda Allah na arewa ba, ba mu yarda da Allah yana cikin talikai ko yana rabe da talikai, duk ba mu yarda da wannan ba. Allah gaba ɗaya bai da jiha. To malam ya ce, walakinnana naruddu ala ha'ula'i wa ha'ula'i min wajhai. Mu Ahlus sunna wal jama'a, walakinnana, mu Ahlus sunna wal jama'a, naruddu, muna raddi, ala ha'ula'i, bisa ga waɗancan waɗanda suke cewa Allah yana ko'ina, da waɗancan da suka cewa Allah baya ko'ina. Ala ha'ula'i wa ha'ula'i, waɗancan da waɗannan duka muna musu raddi. Waɗanda suka ce Allah yana ko'ina, muna musu raddi, ba mu yadda ba. Waɗanda suka ce Allah baya ko'ina, muna musu raddi. Raddin da muka yi musu komin waje haini ta ɓangarori guda biyu muke musu raddi. Alwajhul awwalu ibtalu ihtijajihim. Wajahi na farko wanda muka yi ma waɗanga ɓangarori guda biyu raddi, ɓata hujjojinsu. Hujjojin da sun ka zo da su, su muke ɓatawa, cewa hujjojinsu ba hujjoji ba ne, ba hujjoji ne gare su ba, hujjoji ne ‘yan an ka juya a kansu za ta ƙarewa. Mu ɓata hujjojinsu. Bayan mu ɓata hujjojinsu, wasani na biyu kuma mu tabbatar da kishiyar hujjojinsu. Don in ka ɓata hujjar wani cewa ba daidai ba ne, to mi a kishiyar ta wadda daidai? Wasani isbatu naqid qawlihim bil adillati al qati'a. Abu na biyu wanda muke yin raddi gare su, sai mu tabbatar da kishiyar zancensu da dalilai, yankakkun dalilai, yankakkun dalilai, tabbatattun dalilai, ingantattun dalilai. Su muke sawa mu tabbatar da kishiyar abin da suke cewa. In sun ce Allah na ko ina, sai mu sa dalilai mu ƙaryata maganarsu, mu ƙaryata dalilansu, mu ɓata hujjojinsu. Bayan mun ɓata hujjojinsu, Sai mu tabbatar da dalilai na tabbatar da inda Allah yake, ba ko ina ba. In sun ce, waɗanda suka ce Allah baya ko ina, baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya cikin talikai, bai rabe da talikai, su ko mu kafa hujjoji gare su da cewa a'a, ga inda Allah yake da kai ne, inda ya faɗa. Amma al-awwalu, na farko, fa naqulu liman za'amu anna Allah bi zatihi fi kulli makan, sai mu ce ga waɗanda suka yi za'ami, waɗanda suka riya cewa Allah da zatin shi yana ko'ina, Allah da zatin shi yana ko'ina, da zatin shi ko'ina. Sai mu ce da'awakum hazihi da'awa batila. Kai ku wagga da'awa da kuka yi batattar da'awa ce, ƙarya tawa. Magana wai Allah na ko ina ƙarya cewa, batila ce. Yarudduha sam'u wal aqal, nassosi na alqur'ani da nassosi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai da hankali suna kore, suna raddin da game da cewa Allah na ko ina. Nassosin alqur'ani sun ƙaryata, nassosin hadisan annabi sun ƙaryata, maganganun magabata sun ƙaryata, hankali kanshi ya ƙaryata. Hankalin mai hankali, ba hankalin mara hankali ba. Mara hankali ba a ce mai hankali hankali, hankali na mai hankali to ya ƙaryata. In ka kaji haka mutum kuma ya yarda da wannan, to ba mai hankali na ba. Don al'aqalu sarih la yukhalifu an-nass sahiha. Aqali, hankali ingantacce bai saba ma nassi, hankali bai saba ma nassi. In kaga hankali ya saba ma nassi, to ba hankali na ba, hankalin shanu ne, hankalin dabbobi ne. Amma sam'u fa inna Allah ta'ala athbata li nafsihi annahu al-aliyyu. Amma game da nassi na Qur'ani, Allah madaukakin sarki ya tabbatar ga kai ne cewa al-aliyyu ne. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Al-aliyyu ba ita ce sifa ta ainihin 25 wadda muka samu cikin sifohin da suka zo cikin ayatul kursi ba, al-aliyyu. To Allah ya tabbatar ma kai ne ci al-aliyyu ne. Wal ayatu allati istadlaltum biha la tadullu ala zalika. To ayar da kuka kafa dalili da ita fa akan cewa Allah yana ko ina, ba haka taka karantarwa ba, ba abin da a cikin ayan ne ba. Kun dura ma aya abin da ba ta ciki, bai cikin ta, ba ta ɗauka shi. La tadullu ala zalika. Abin ayar da kun kai dalili da ita, wal ayatu allati istadlaltum biha, ayar da kun kai dalili da ita akan cewa Allah yana nan ko ina, la tadullu ala zalika, ba ta nuna haka, ba ta karantar da haka. Don mi? Li'anna al-ma'iyyata la tastalzimu al-hulul fil makan. Don ma'iyya ba ta lazumtar da sabka a wuri. Don an ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ma'ahum, cewa wai Allah na tare da su. To ma'ayya ba ta tabbatar da hululi. An gane ko? Fil makani, cewa yana nan sabke ga wurin, ba haka take nunawa ba. In an ce wane yana tare da mu, ba ya nuna cewa lalle yana nan wurin tare da ku, ga jikinku ga nace ba. Ba haka yake nunawa ba. Ala tara ila qawlil arabi alqamaru ma'ana wa mahalluhu fi sama. Baka ganin zancen Larabawa da suke cewa alqamaru ma'ana, wata na tare da mu? In suna tahiya da dare cikin farin wata, sai su ce alqamaru ma'ana. To gundumbulin watan ne zatin shi tare da su? Zatin watan ne tare da su? Ai ba gundumbulin watan ne tare da su ba. Wa mahalluhu fis sama'i, bagiren da watan yake, wata a sama yake, kowa ya san wata a sama yake ai.
Kowa ka tambaya ina wata yake, zai ce sama. Amma muna tafiya cikin farin wata. Alqamaru ma'ana, wata na tare da mu, ma'ana hasken shi yana tare da mu. Ai hasken shi wata sifa ce daga cikin sifofin shi ko? To an ce Allah yana tare da mu, illa huwa ma'ahum, Allah na tare da su. To ba dole ne da zatin shi ba, yana zama da sifar shi, shine da ilimin shi, da ilimin shi ba da zatin shi ba. Kamar yadda yake watan nan da suke tare da shi, ga wata ya kai daren 14 yau, yau muna 13. Kaga duk inda ka tayi har dare ya kare wata yana tare da kai. Da mina shi kana iya taba shi, yana kusa gare ka. Zatin watan bai tare da kai ai ko? Amma mina na tare da kai, hasken shi. Saboda haka an ce Allah na tare da mu da ilimin shi, da ganin shi, da jin shi, da gewayewa shi, da ikon shi, duk suna tare da mu. Wa yaqulu rajulu zawjati ma'i, kuma mutum yakan ce matata tana nan tare da ni, ma'ana bai sake ta ba. An gane ko? Ba wai ya nuna tana nan wuri guda da shi ba yanzu. Zaujati mai. An gane ko? Ba yana nuna tana nan tare da shi wurin nan da yake ba. Wa huwa fil mashriqi wa hiya fil maghrib. Alhalin shi yana gabas, ita kuma tana yamma. Yana kudu ko tana arewa. Yana wata ƙasa kuma matar tana wata ƙasa. Yana nan Sokoto, matar tana wajen aikin haji, ko yana wurin aikin haji, matar na nan Sokoto. Amma ya ce wa zaujati ma'i, matata na nan tare da ni. Ai me yake nuhi? Yana nuhin yana nan aure da ita. Kuma haka ba? Abin da yake nuhi kenan. Kaga wannan ma'iya kenan. Ba tana da hululi ba, yanzu ga shiga ta ba. Wa yaqulu ad-dabitu lil junud idhhabu ila al-ma'araka wa ana ma'akum. Sannan jagoran yaƙi, kwamandan yaƙi, kwamandan yaƙi, kwamanda na sojoji, yakan ce izhabu ila al-ma'araka, ku je sansanin yaƙi, ku tahi, wa ana ma'akum, ina nan tare da ku, ina nan tare da ku. Kaga shi ba yana can tare da su ba. Wa huwa fi ghurfatil qiyada, yana nan cikin ɗakin jagoranci, yana nan cikin ɗakin shi na shugabanci wanda yake sassarrafa abubuwa a ciki ne. Wa hum fi sahatil qital, su ko suna can cikin farfajiyar yaƙi, fagen yaƙi. Amma kuma ya ce wa ana ma'akum, ina nan tare da ku, ina nan tare da ku. Eh? Idhhabu ila al-ma'araka wa ana ma'akum wa huwa fi ghurfatil qiyada wa hum fi sahatil qital. Fala yalzamu min al-ma'iyyati an yakuna as-sahibu fi makan al-musahabi abadan. Wato abuta ma'iyya, wala yalzamu min al-ma'iyya, bai lazamta daga ambaton ma'iyya, an yakuna sahibu, aboki mai abuta ya kasance fi makanal musahabi, yana nan gaba giren wanda yake abuta. Cewa ina tare da wane, ba ya lazim, bai ya lazimta cewa yana nan wuri guda da shi ba, bai lazimtar da hakan, bai lazimtar da haka nan ga larabcin, ga ma'anar duka, bai lazimtar da cewa ina tare da wane ya zan suna nan wuri guda abadan. Wal ma'iyya yatahaddadu ma'anaha, ita ma'iyya ma'anarta tana ainihin iyakantuwa. Ya za a gane haddin wannan ma'iyya da wannan? Ya za a gane haddin wannan da wannan? Kashi kashi ma'iyya take. An gane ko? Bi hasabi ma tudafu ilai, gwargwadon abin da ake dafa wannan ma'iyya zuwa gare shi. Fa naqulu ahyanan, sai mu ce haza labanun ma'ahu ma'un, ga nono amma akwai ruwa tare da shi. To kaga wanga garwaye suke. Ma'iyya ce wadda take nuna al-ikhtilat, wadda kaga ma'iyya Allah ba haka take ba. An gane ko? Haza labanun ma'ahu ma'un, wannan madara ce amma tana tare da ruwa. Kaga ruwan yana garwaye da ita kenan ko? Ba a iya raba su, ba daban-daban suke ba, suna garwaye.
Wanda ma'iyya Allah ba irin wannan bace. Wa hadhihi al-ma'iyya iqtadat al-ikhtilat, wannan ma'iyya tana ta hukunta garwayuwa, ikhtilat. Wa yaqulu ar-rajulu mata'i ma'i, kuma mutum yana cewa kayana yana tare da ni. To wannan ma'iyya ita ko ba ta nuna ikhtilati, amma tana nuna gaddagad. Wa huwa fi baitihi ghairu muttasilin bihi, shina cikin gida ne kayan, amma ba sade yake da shi ba, ba game kayan yake da shi ba. An gane ko? Kaga shi ma babu ikhtilatu ciki, amma ma'iyya ce wadda take ta kud da kud. Ga kayana na nan tare da ni, kana nan cikin shago tare da kayan, ko kana cikin gidanka tare da kayan, ko cikin ɗakinka tare da kayan, amma kuma ba lazumi ne kayan kana nan jikinka jikinsu game ba. An gane ko? Ba jikinka na game da kayan ba. Wa yaqulu idha hamala mata'ahu ma'ahu mata'i ma'i, yana cewa idan ya ɗauki kayan shi tare da shi, kayan suna nan ya rataya, ko kayan suna nan ya runguma, ko ya aza su bisa ga kai ne, ko bisa ga wuya ne, suna nan ɗauke da shi, yana ɗauke da su. Sai ya ce mata'i ma'i, kayana suna tare da ni. Kaga wagga ma'iyyar ta saba ma waccan zaujati ma'i, ba ta nuna ikhtilati. Sannan ta saba ma'iyya kayana na tare da ni don suna cikin gida tare da ni. Wannan ma'iyya shina ɗauke da su ta saba masu, don wagga liƙe suke ga jiki ne, shina sade suke da shi, shi an ɗauke da su, kaga sade suke. To kaga duk waɗanga ma'iyoyi ba irin na Allah na ba. An gane ko? Shi sa malam ya ce wato wal ma'iyyatu yatahaddadu ma'anaha bihasabi ma tudafu ilai, ma'anarta tana haddaduwa gwargwadon abin da aka dafa ta zuwa gare shi. Wa huwa muttasilin bihi, kayan nan nashi da yake ɗauke da su, ko yana rataye da su, yana rungume da su, suna ga kai ne, ko suna ga wuya ne, ko ga kafaɗa tai. To wa huwa muttasilin bihi, sade suke da shi, sade suke, suna taɓe da jiki ne, yana ɗauke da su. Kaga yana da bambanci da wanda ya ce mata'i ma'i, alhalin kayan suna cikin gida ne, ba ɗauke yake da su ba, ba shahe suke da jiki ne ba, illa dai suna nan tare da shi da suna cikin gidan shi ko suna cikin shagon shi. Kaga wagga ma'iya daban da waccan, wagga ta hi zama kud da kud saboda jiki ne da jikin shi game suke daga jikin kayan. Fa hadhihi kalimatun wahida, kalima guda tawa. Kalima ho guda ce. In Balarabe ya ce alqamaru ma'ana, ko mutum ya ce zaujati ma'i, ko kwamandan yaƙi ya ce izhabu ilal ma'arakati wa ana ma'akum, duk dai ma'adin ce ko? Da mutum mai kaya ya ce mata'i ma'i saboda kayan suna cikin gidan shi ko cikin shagon shi, da wanda ya ce zaujati ma'i saboda matar shi bai rabu da ita ba, da wanda ke ɗauke da kayan shi ya ce mata'i ma'i saboda yana nan rungume da kayan ko ɗauke da su, duk dai ma'adin ce ko? Kaga kalmar dai guda ta ma'a. An gane ko? Kalmar guda ce, duk dai ma'ada. To shine malam ya ce fa hadhihi kalimatun wahida, duk dai kalma guda ce ta ma'a, lakin yakhtalifu ma'anaha bihasbi al-idafa, amma kuma ma'anarta sai ta bambanta da juna gwargwadon abin da an kai idafar ta zuwa gare shi. Kun gane ko? Gwargwadon abin da an kai idafa. Idan jagoran yaƙi ya ce wa ana ma'akum, su suna can hagen yaƙi, shi yana nan cikin shiga jagoranci, ɗakin jagoranci. Ko mutum ya ce zaujati ma'i, alhalin tana wani gari, shi na wani gari. Ko mutum ya ce mata'i ma'i, alhalin kayan shi suna cikin gidan shi, ba ɗauke da su yake ba. Ko mutum ya ce mata'i ma'i, yana ɗauke da kayan.
Kaga duk dai ma'adin gudata, illa abin da an bambancin su mi an ka zafa ma'adin gare shi. Shi ka nuna bambantakar su, shi ka nuna gwargwadon kowace ma'iyya yadda take. Za a gane kowace ma'a ga yadda take gwargwadon abin da an ka zafa ta zuwa gare shi. An gane ko? Lakin yakhtalifu ma'anaha bi hasbi al-idafa. Fa bi hadha naqulu, wannan muke cewa ma'iyatullahi azza wa jalla li khalqihi taliqu bi jalali. Ma'iyya Allah azza wa jalla, ma'iyya shiga talikai ne, zaman shi tare da talikai ne, halittu ne waɗanda ya halitta, zaman shi tare da su, to ma'iyya ce taliqu bi jalalihi, wadda ta dace da ɗaukakar Allah. Ba a kwatanta ta, ba ta kwatantuwa, ba ta misaltuwa, ba ta kayyafuwa, tana nan yadda ta dace da ɗaukaka Allah da girman subhanahu wata'ala. Ka sa'ir sifati, sai mu ce kamar sauran sifofin shi. In muka ce jin Allah, sai mu ce jin Allah sifa ce wadda ta dace da girman Allah. Allah yana ji irin ji wanda ya dace da girman shi, wanda ba a misaltawa. Hannun Allah, sai mu ce hannu ce ta haƙiƙa ne wadda ta dace da ɗaukaka Allah da girman shi, wadda ba a misaltawa, ba a kayyafawa. Fuskar Allah, sai mu ce haka. Duk komi na sifohin Allah da zatin Allah haka mu ce. Fahiya ma'iyyatun tamma, wata ma'iyya ce cikakka, cikakka, haƙiƙiya ta tabbas, ba mujaziya ba ce, haƙiƙiya ce. Lakin huwa fi sama'i, amma kuma Allah yana sama. Allah yana nan tare da talikai ne, amma kuma shi yana sama da zatin shi. Yana tare da talikai ne da ilimin shi, da ganin shi, da jin shi, da zagayewa shi, da ikon shi, amma kan shi zatin Allah yana can sama al'arshi. Wa amma dalilul aqali, wannan mun ce akwai dalilai na ji na nassosin Qur'ani da hadisai, kuma sannan akwai dalilai na hankali waɗanda sun ka muka raddi da su ga masu waɗancan fahimtar ɗa'ifa ɗin can guda biyu. To dalili na hankali ala butulani qaulihin, game da ɓacin maganar su na cewa Allah yana ko ina. Fa naqulu, sai mu ce idza qulta inna Allaha ma'aka fi kulli makanin, in kace Allah na tare da kai ko ina da zatin shi, kana nuhin da zatin shi ba da ilimin shi ba, fa haza yalzamu alaihi lawazimun batila, za a samu abubuwa na lazimai na ƙarya waɗanda suke lizimta. Wato zai lawazimu na ƙarya su suke lizimta ga wannan. Fa yalzamu alaihi lawazimul batila ɗin nan ga sunan. Awwalan imma ta'addudu aw tajazzu'u, sai an samu ɗayan biyu ɗin ga. In ma dai ka ce Allah ba guda ba ne, don in yana tare da ni, yana tare da wanda a Kano, yana tare da wanda a Gusau, yana tare da wanda a Makka, yana tare da wanda a America, yana tare da wanda a faɗin duniya ko ina. To in ma dai ka ce Allah ba gudana ba, ta'addud. An gane ko? Kaga wannan lazumi ne wanda yake batil, batacce, ba shi a ce Allah ba gudana ba. Aw tajazzu, ko gudana amma rarrabuwa ya kai. In ya rarraba ya tare da wancan, ya sashe ne tare da wancan, sashe ne tare da wancan, sashe ne tare da wancan, sashe ne tare da wancan. Komi yawan ku Allah ya zazza'o ya kakkaso haka nan. In kun kai ku 100, Allah ya kakkasu 100. In kuna anul lazimi ya dullu abu tulanil malzum. Idan lazimi ko ya ɓaci, to abin da yake lizumtawa ma ya ɓaci. Ba dai ba a samun zama ne tare da kai duk inda kake, da zama ne tare da wancan duk inda yake, da zama ne tare da kowa duk inda yake, ba a samun haka nan sai in an samu ta'addud na Allah ko an samu tajazzu na Allah. To maganar ta'addud da tajazzu lazim ne wanda yake batil, babu, ba shi yiwa. To idan ko lazim ya zama batil, to malzumuha shi ma zai zama batil. Abin da yake lizumtawa shine kasancewa Allah tare da kowa da zatin shi, to sai shi zama batili. Kamar yadda lazim ya zama batili, malzumu shi ma sai ya zama batil. An gane ko?
Saboda haka kaga wannan magana ya zama magana banza kenan. Saniya, abu na biyu, naqulu, muna cewa idza qulta innahu ma'aka, a hankalce fa kenan fa. In ka ce Allah yana tare da kai fil amkinati, cikin bagirai, duk inda kake, lazima an yazdada, lazan lazumi Allah ya ƙaru bi ziyadatin nasi, da ƙarin mutane. To in yana tare da kai, ni ma yana tare da ni, wancan yana tare da shi, kenan in mutane suka yi yawa Allah zai ƙaru kenan, don ya zan tare da kowa. Bi ziyadatin nas. Wa yanqusu bi naqsin nas, in mutane sun ka ragu kuma sai Allah ya ragu. Waɗanda yake tare da su sun rage, shi ma Allah sai ya rage. Kaga shi ma wannan lazimi ne wanda yake badili. To shine malam ya ce salisan, abu na uku, a hankalce, yalzamu ala zalika alla nunazziha hu. Ko nan in muka ce haka, in dai mun kai a hankalce, in mun kai yarda da Allah na ko ina, a kaddara mun yarda da Allah na ko ina ko, to in mun ka yarda da wannan, to me yake lizumtawa? Yana lizumta kenan Allah tunazzahu anil mawadi, kenan ba za a tsarkake Allah daga wurare alqazira, kazantattun wurare ba. Kenan Allah bai tsarkaku daga kazantattun wurare ba. An gane ko? Bai tsarkaku ba kenan. Tunda kai kana shiga cikin masai ko? Kana shiga masai, kana shiga wuraren kazanta. To in ko aka ce Allah yana tare da kai ko ina, to kenan Allah bai tsarkaka daga wuraren kazanta ba. Kenan in ka tsugunna kana kashi, bisa Allah kake kashi. In kana fitsari, bisa ga Allah kake yi. Tunda ka ce ko ina. In ka yi zaune, bisa ga Allah za ka yi zaune. In kana tsaye, bisa ga Allah. In kana tsaye, bisa ga Allah. Kaga wannan sai yana lazumta kenan ba za a tsarkake Allah daga wuraren kazanta ba kenan. Fa idza qulta inna Allaha ma'aka wa anta fil khala'i, fa yakunu hadha a'azama qadahin fillahi azza wa jalla. Dan in kace Allah na tare da kai lokacin da kake cikin masai, kace Allah na tare da kai cikin masai, ka shiga wurin bayan gari ko kana fitsari, kace Allah na tare da kai, to kenan fa yakunu hadha, wannan sai shi zama a'azama qadahin, mafi girman suka. Duk sukar da za ka yi ma Allah, ai babu wanda ta kai ga wannan fillahi azza wa jalla. Ka ce Allah yana nan cikin masai, wani irin wulakantar da Allah ya yi wannan? Ka ce in ka tsuguna bayan gari bisa ga Allah haka, wani wulakanci ya kai ma Allah irin wannan wulakanci? Eh? Wanda a gidan karuwai in zai tara da karuwa, bisa ga Allah yake tarawa da ita. Akwai wulakancin da ya kai ma Allah haka? Kai kashi bisa ga Allah, kai fitsari bisa ga Allah, kai mi bisa ga Allah, kai tahiya bisa ga Allah, ka zauna bisa ga Allah. Akwai wulakancin da ya haka? To wannan shi ke lizimta ga wanda ya ce Allah yana ko'ina, duk inda kake Allah da tare da kai. Abinda ya ce kenan. Wanda duk ya ce Allah yana ko'ina, ya ce cikin fitsari yana nan, cikin bola yana nan, cikin masai yana nan. Duk wuraren ƙazanta, gidan giya yana can. Eh? Cikin cikin alade yana can. Ko'ina. To kaga wannan yana daga cikin ɓannatoci, yana cikin wulaƙantar da Allah. Shi yasa malam ya ce fa yakunu hadha a azama qadahin, wannan yana kasancewa mafi girman suka fillahi ga Allah, cin mutuncin Allah azza wa jalla. Fatabayyana bi hadha anna qawlahum munafin lis-sam'i. To ya bayyana da wannan kenan masu cewa Allah yana ko ina, zancen su ya saba ma nassi, nassosin Alƙur'ani abin da sun ka tabbatar da nassosin hadisai sun tabbatar da zaman Allah a sama, to maganar su ta saba ma nassi. Wa munafin lil aqli, kuma maganar su ta saba ma hankali, don hankali bai ɗauka a ce Allah yana ko ina. Don ko in an ka ce Allah yana ko ina, in ma dai ya zama akwai ta'addud ko tajazzu. An gane ko? Sannan ba a tsarkake Allah daga wuraren ƙazamta ba. In ka ce yana tare da kai cikin masai, Kai kashi bisa gare shi, kai fitsari bisa gare shi, kaga baka tsarkake Allah daga wuraren kazamta ba. Wannan kuma suka ne ga Allah, kuma mahi girman suka. Saboda haka sai mu ce maganar su ta saba ma nassin Qur'ani da hadisi, maganar su ta saba ma hankali. Wa anna alqur'ana la yadullu alaihi bi ayyi wajhin min ad-dilalati, don ko Qur'ani bai nuna maganar su cewa wai Allah yana ko ina da kowane wajahi daga cikin wajahin dilaloli. Kun san mun karanto wato addilalat guda uku ko anwa'ud dilala guda uku mun karanto. Akwai ad-dilalatul mutabaqa, akwai dilalatu iltizamin, akwai dilalatu tadammun. Mun karanto shi idan muku manta ba. To Qur'ani bai nuna da dilalar shi guda uku duka, baya nuna cewa wato Allah yana kona dilalatu mudabaqatin da dilalar shi ta mudabaqa, wala tadammunin ko kuma dilalar shi ta tadammun, wala iltizamin ko dilala ta iltizam, abadan, har abada. Duk dilalolin da Alqur'ani yake da su, ba wanda ta nuna Allah yana ko ina. Kun gane ko? Ba dilalatu mudabaqa ba, ba dilalatu tadammun ba, ba dilalatu iltizamin ba. Babu dilala ko guda daga cikin dilalolin Alqur'ani wadda ta nuna Allah yana nan ko ina. Don haka duk wanda ya ce Allah yana ko ina, to ya dai saba ma Alqur'ani, bai tare da Alqur'ani gaba ɗaya. Alqur'ani yayi gabas, shi yayi yamma, bai tare da Alqur'ani. Ko nan za mu tsaya? To.